Auren katin ƙasa kashi na 42. Tsayawa ta yi cak ta kasa motsawa. Wani irin zafi yake ji take ji a ranta, wai ke kamar bai san sunanta ba, kamar ta ya wuce wata can kuma ta juyo saboda sanin hakan ba daidai ba ne ba. Idanunta ta zuba masa, fuskanta babu annuri ko kaɗan akai. Ta sauya, damuwa ce cinkiɗe a fuskarta. Sai ta bashi tausayi lokaci guda, kawai da nashi idanun gefe ce, "Get me cold water." Shiru ta ɗan tare ta a baki wanda akan idanun shi ta yi hakan ta wuce sama abinta. Baki ya sake yana kallon ikon Allah. Gaba ɗaya ya gama hasala sosai. What does she mean? Ya mata magana ta tsallake ta wuce sama. Bai gama tunani ba sai ga ta ta dawo sanye da hijab ta wuce kicin ɗin. Zafafe ya miƙe cikin isa ya wuce kicin ɗin. A gaban firij ya daddata har ta ciro ruwa tana shirin rufewa. Da sauri ya ƙaraso gabanta gadan-gadan ya sa gabanta mugun faɗuwa. Tsoron shi ya dirar mata, sai dai ta yi ƙoƙari ta haɗiye. Hannu ɗaya ya sa ya ƙarasa rufe firij ɗin da ƙarfi bam, wanda ya sa gabanta faɗuwa sosai. Tunda ya tako ya zo gabanta hankalinta ya tashi. Numfashinsa na fita a fusge, fuskar shi ta yi ja sosai, kallon ta daga sama har ƙasa. Ya ce, "Who the hell do you think you are? Na aike ki ki wuce wata sabgar taki a gabana?" Ya ƙarashe tare fuzar da huci da ke ɗaukan fuskarsa. Fuskanta. Da sauri ta runtse idanunta don kusancin yayi yawa. Gabanta na dukan uku, uku uku, ta ɗago da rananin idanunta ta buɗe bakinta a hankali ta soma magana, "Kai haƙuri." Bai expecting hakan daga bakinta ba, da haka sai ya ɗan ji babu daɗi, ya ɗan yi baya kaɗan. In ka matsu da baka aike ni ba, ai da ka ɗauko da kanka. Saurin ɗaga hannun shi yayi. Yarinya tana bashi mamaki sosai. Gaba ɗaya ya zama speechless. Ya ma kasa gane kanta gaba ɗaya. Sai dai zai yi maganinta. Ba haifi macen da za ta kalli cikin idanunsa ba ta faɗi mishi magana a hankali. Ya fara takowa har gabanta. Idanun saratar a kanta. Yana mata wani irin kallo. Smiling ta yi kanta a ƙasa. Don baya ga ya tahowan shi ba. Sai jinta ta yi. Gaba ɗaya ya ɗaga ta sama. Ya ɗaura ta kan tebul ɗin kicin ɗin. A firgice ta ɗago ta kalle sa. Shi ma ita yake kallo, a hankali ya matso da fuskansa daidai ta fuskan. Numfashinsu na gogar na juna. Ya ce, "It looks like kina buƙatar wani ɗinkin ne. Dan na ga last one bai sa kin koyi hankali ba." Dura ta fara da idanunta, nan take abubuwan da take danne zuciyarta da shi ya fara dawo mata. Fadin irin azaba da ta sha ma ɓata lokaci ne. Nan take idanunta suka kasa suka yi ja, hawa yana shirin zubo mata. Jiya kanta ta so mai alamun ya bari. Dariya ɗan da gefen baki ce, "Shh, don't cry, let me teach you a small lesson first." Ya ɗan faɗa kai kama wuyan hijab ɗinta. Ji kake ƙi ya farke ta tas har ƙasa ya yar. Kallo ya ƙura mata ganin sake kayan da ta hau sama da shi ne. Nan take ya fara magana a cikin zuciyarsa, lalle ma zan koya ma yarinya na hankali, wato har da saka hijab saboda ga ɗan iska ya shigo. Saurin kallonta ya ce, "Me yasa kika sa wannan?" Da sauri bakinta na kakara ta ce, "Babu komai." Dariya ce ta kusa kubce mishi. Ya gimtse ganin tun bai yi komai ba ta sadu da sosai. Tamke fuska ya sosai ya ce, wato ɗan iska ya zo, bari ki sako hijab ko? Sauran girgiza kanta ta yi, hawayen da take makalewa ta sauko ƙasa. Cewa yayi kuma ba ta cewa komai sai ambaton Allah da take. Tambayar da ya mata ya tsaya na kallon ta da ya tabbatar mata da za ta ci ƙaniyarta. Fuskan shi ta kalla gani yadda ta yi ja sosai. Jijiyoyin kanshi duk sun firfito. Da hannunsa ya damƙo ta wadda ya sa ta ƙwalla. Ta ƙwalla ‘yar ƙara, hankalinta tashi a faɗace ta ya ce, "I hate repeating myself, you know that." Wani na ce miki wani ɗan iska ya zo ko? Bari ki je ki saka hijab ɗinki ko? Rufe wani ɗan body ɗin naki ko? Ya ƙara shi a faɗace, bai ma san me yake faɗa ba, tsabar ran shi a ɓace yake sosai. Ya ɗan firgita, ta firgita sosai ta ce, "An sami." Ya buga mata tsawa da ya sa ta yi saurin ɗaurawa ƙasa, ta rungume shi. Tsam ta naɗo hannunta a kugunsa don ta firgice sosai. Firgita da ta yi ko mutuwar da ta gani sai haka. Duk duniya ba ta taɓa jin tsoro irin haka ba. Rungume shi da ta yi ma bata san ta yi ba. Burinta kawai ta kubce ma wannan masifa. Shiru ya sandare a tsaye, sai dai ya ɗan dafe gefen tables ɗin don bai yi tsammanin rungumar ba. A hankali ya soma jin bugawan zuciyarta fat fat kamar zai fito daga ƙirjinta. Cikin firgici da kuka ta soma magana gwanin ban tausayi. Hankali, don Allah kai haƙuri, kai haƙuri, ba zan sake ba. Shi da wace ta ci gaba da, me yasa ka tsane ni ne? Mene maka? Ka bar ni tafi wajen ƙannena. Su kaɗai Allah ya bani kuma suka rage min. Ban san me kake so daga wajena ba. Ka karɓi budurci na, ka hana ni tafiya. Kayi min ƙar. Saurin yin shiru ta yi jin taɓargazar da take so ta yi. Jikinta na ɓari ta ce, don Allah ka yi haƙuri, ban san na faɗa ba. Gaba da tunda ta faɗo jikin shi ta fara magana jikin shi ya la'asar. Sauran idanun shi ya tattaro jamurtun shi da ta zubar mishi tun faɗowanta jikinsa da ta yi. Ya fiddo ta daga jikinsa ya fice daga kicin ɗin. Da sauri ya haura sama zuwa ma ɗakinsa ya soma cire kayan jikinsa, lokaci guda gaban shi ya kumbura sosai. Nan take maganar doctor ya zo mishi na shawarar da za ta ƙaru sosai.
Toilet ya faɗa ya sakar ma kanshi ruwa a kansa sosai. Ya alƙawarin ba zai sake mata komai ba. Shi ma na farkon yayi ne saboda dole ya yi shi. Dan dalilin da ya aure ta kenan. Ya ɗauka kusan rabin awa a gaban shower ɗin saboda babu wani sauyi a tattare da shi. Fitowa ya yi zir ya hau kan gado ya yi rub da ciki. Juyi ya yi ringa yi. Sai da ya ɗauka kusan awa yana fama kafin komai ya ɗan lafa masa. Wani irin barci ne ya fizge shi sai wurin ƙarfe 5 ya tashi. A gurguje ya sake wanka, ɗaura alwala, ya tada sallah, yana idarwa ya sauya kaya ya wuce daga gida. Sai da ya tsaya ya siyo ma Salim da Salima ice cream da shawarma da su ɗan snacks kamin ya wuce gida. Yana shiga kicin falo ya zazzauna, a zazzaune ya tarar da su duka har da Amma da Aman. Salima na gefe tana zanen book, Aman ya kafa mata idanu kamar TV, Salim na kwance gefen Amma. Yana ganin shigowar shi ya miƙe a guje ya wuce gabansa tare da riƙo hannunsa da ledan da ya shigo da shi. Fuskan shi duka ɗauke da guntun murmushi. Harara Salima ta zabga mishi tace, "Barka da dawowa ya Muhammad." Hankali ya furta "Thanks." Kafin ya karasa gaban Momi ya zauna gefenta. Kallon shi ta ce, "Welcome son." A hankali ya furta, "Thanks Amma." Miƙa ma Salim ledan hannun shi, "Give this to Salima. Ka je ta raba muku." Salima na jin haka ta ɗago fuskan ta ɗauke da murmushi ce, "Thank you Muhammad, Allah ya ƙara buɗi." Ya ji daɗin addu'ar ta don haka ya mata murmushi kawai. Amma da ya ɗare sosai gani yadda kowa ke yi kamar baya wajen, tsaki ya tashi ya bar falon. Salima ta bi shi da idanu. Amra tun bayan fitarsa daga kicin ɗin ta durƙushe a nan ƙasa. Wani irin kuka take yi mai taɓa zuciya sosai. Tana nan durƙushe Nadine ta shigo kicin ɗin da sauri ta ƙarasa wajenta. Ta tallabo ta ce, "Ma'am, ki yi haƙuri, duk abin da ke damun ki mai wucewa ne." Rike Nadine ta ce sosai ta ce, "Nadine, I can't, I can't, please help me." Da taimakon Nadine ta koma sama, Panadol ta bata ta sha ta ɗan kishingiɗa har barci ya ɗauke ta a wahale. Bata farka ba sai wajen sallar magrib. Ba laifi kan natan ya ragu sosai. Wanka ce ta fito tare da sallah don bata samu ta la'asar ba. Tana idarwa ta doka uban tagumi. Nadine ce ta shigo cikin ɗakin ta da tire na abinci ta kawo mata. Kaɗan ta samu ta ci ta ture saboda abincin ma ɗaci ce a bakinta. Gaba ɗaya she is so weak and helpless. Damuwa ta yi mata yawa. Ganin haka yasa Nadine kwashe sauran abincin da bata ci ba ta fice da shi kafin ta dawo. Abin da ya faru bai hana shi zuwa gidan ba, kullum zai zo da safe tun kafin su ta tashi ba. Duk zuwan nan da yake yi yawancin tana barci a ɗaki, shi yasa ba sa haɗuwa. Bai sake yadda wani abu ya shiga tsakaninsu ba, sai dai ido da ido sosai a kanta, ta sa ido sosai a kanta saboda jiran sakamakon da yake expecting. Yau safiyar Saturday bai shigo gidan da wuri ba sai wajen ƙarfe 1. Tun da ya shigo gidan ya nufi hanyar bedroom ɗinsa. Bai kai ga ƙarasa ba ya jiyo kukanta a hankali daga cikin ɗakin. Dan tsagaitawa yayi kamar ba zai motsa ba, ya nufi hanyar bedroom ɗinta. Yana gab da buɗe Nadine ta fito hannunta ɗauke da tray na abinci daga kawo mata tun safe bata ɗauka ba. Dan matsa gefe ta kanta a ƙasa ya gaishe ta gaishe sa. Ya ƙyar ya amsa mata ta wuce ta ƙasa. Kusa kai ya cikin ɗakin. Daga bakin ƙofa ya kufa mata idanu. Tare jikinta cikin bargo, alamun zazzaɓi, hankali take fidda sautin kukanta wadda ke sa shi wani iri. Takowa ya yi har inda take ya tsaya a gabanta, idanunta a rufe, a hankali kamar mai raɗa ya ce, "Aisha." Wurin ta sai wadda suka yi ja sosai har dishi-dishi take gani don sun yi mata nauyi. Mai da idanunta suke ta rufe, hawayenta na gudu sosai akan fuskanta. Yar ƙara ta kwala wadda ya sa shi matsowa kaɗan ya rankwafo daidai fuskanta ce, "Ke, what's wrong?" Kasa cewa komai ta tsabar azabar da yake ji, sai cikinta da take murɗa sosai. Kallon yadda ya take kukan yayi take gaban shi faɗi sosai, ba zai manta yanayin da ta shiga ba lokacin da take period. This is what this that means she is off. Ya tambayi kansa, wayan shi ya zaro kira Asad. Cikin 'yan mintuna ya ɗauka, a zafafe ya soma mishi magana, "I need a doctor now." Yana ƙara sa ya kashe wayan ƙit ya mai da idanunsa kanta. Yana nan a tsaye kusan mintuna 30 sai ga doctor ya iso. Nadine ce ta shigo da shi har ɗaki da shi doctor ɗin a gabansa. Ya duba ta tare da mata allura, nan take barci ya ɗauke ta. Kallon doctor mara ya babu fara'a a fuskar sai ya ce, "What's wrong with her?" Da mamaki doctor ya kalle shi ya ce, "She's having menstruation pain, meaning period ɗinta na gab da zuwa koma ya zo." Idanun shi ne suka ɗan yi ja, fuskan shi haɗe babu annuri kwata-kwata. Kau da kanshi gefe, he so disappointed. Jikin shi yayi sanyi sosai. Sai doctor ɗin ya ɗan taɓa shi ya dawo daga tunanin da ya shiga. Magani ya rubuta ya bashi kafin ya mai da ya mishi sallama ya tafi. Ficewa ya daga ɗakin, kanshi na mishi wani irin zafi. Yana shiga ɗakin ya buga ƙofar ɗakin da ƙarfi. Zama gefen gado ya dafe kansa ya soma karanta addu'a, ƙirjin shi har wani duka yake damdam. Sai da ya komai ya ɗan lafa mashi kafin ya laluɓa wayan sai ya danna ma likitan shi waya. Ringing ɗaya likitan ya ɗauka tare da gaishe shi kamar yadda ya saba sanin shi waye. "I called you concerning my health issue. I think you have a problem." Da sauran doctor ɗin ya tsare shi da cewa, "Okay, are you feeling some changes?" Numfasa ya yi ya rintse idon sai ce, "I had sex about 2 weeks ago, that middle of last month." Miƙewa a zafe ya ci gaba da cewa, "I don't understand why she's on her period. This means that I lost everything?"
Da sauran doctor ɗin ya tare da cewar, "Calm down, sir." A zafafe kamar yana kusa da shi, idanunsa sun sosai, jijiyar kansa ta fito sosai ce, "How do you expect me to calm down? I need explanation. What's going on?" Sauke numfashi doctor ɗin ya ce, "Ina so ka amsa min tambayoyina before me concluding. Na farko, sau nawa kai sex ɗin?" "Just once." Dan jim doctor yayi kafin ya sake dan jim yayi kafin doctor ɗin ya ce, "Okay, you had the sex once. Did you come in her?" Rai a ɗan ɓace ce, "Yes." Gani aka yi sa doctor saurin yin mashi bayani yadda zai gane. "You need to calm down. Women conceive in 2 to 6 weeks after having sex. Some women have different cycles. Some are difficult to understand, just like her. I believe period ɗinta na farawa end of the month. That's not a problem at all. I will advise you to do it again and again before every sperm that comes out from you now can be useful and useless at the same time." Sai da ya ji bayanin doctor ɗin wani irin relief sosai. Godiya ya mishi kafin ya kashe wayan. Ɗakin nata sake koma, ganin har lokacin barci take yi yasa ya fito ya ba mu direban takardar maganin da doctor ya rubuta mata dan shi ba zai samu damar dawowa gidan da wuri ba. A hankali ta samu buɗe idanunta da suka yi mata nauyi. A yanzu ciwon nata ya ragu sosai, sai abin da ba za a rasa ba. Miƙewa ta zo ne yar ƙara ta yi jin yadda bayan ta ya ɗan riƙe. Juyo wayarta da take gefen ta yi ta duba time, ganin har an yi sallar magriba ya sa ta gwalo idanunta sosai. Sake kafafunta ta da ƙyar ta wuce toilet ta tuɓe kayanta. Duba pant ɗinta ta yi don kwata-kwata ta manta yadda take flooding. Mamaki ne ƙarara a fuskar ta ganin akasin haka. Jin bashi da wani yawa, don haka kaɗan ya ɓata mata pant ɗin ma. A gurguje ta yi wanka ta fito ta saka wasu kayan, ta feshe jikinta da turare don yawancin turare ta tafi ganin amfanin su lokacin da take period. Nadine ce ta shigo ɗakin don ganin jikin nata, da ƴar fara'a ta ƙaraso ta ce, "Sannu ma'am, ashe kin tashi. Na shigo ɗazun kina barci." Murmushi kawai ta yi mata ta ce, "Yanzu na tashi." Ajiye mata ledan ta shigo da shi ta yi na maganin direba ya kawo. Gashi direba ya kawo, ya ce wai sa ya ce a baki. Ko kallon inda magani yake ba ta yi ba ta ce, "Na gode, bari na kawo miki abinci sai ki sha maganin." Fita Nadine ta yi ta kafin ta sauke ajiyar zuciya. Mai da ta yi kan ledan maganin rai yar kanta ta yi da jin daɗi mara daɗi. Amar bai samu damar gama komai ba sai wajen ƙarfe 2 na dare. Ayyukan da ya yi ya sha mishi kai sosai, sai da ya zo dab da Taura Estate ya tuna da ita. Da farko kamar zai juya, can kuma ya wuce gidan kawai. Yana parking ya fito, samun kan shi da bin gidan da kallo sosai, sauke idanun shi a tsohon part ɗin su Aman. Yau shekara kusan 10 rabon da ya bi ta wajen, kamar matan bayan rasuwar mama mahaifiyar Aman. Kawai da kan shi ya wuce cikin gidan. Ko ina aka shi alamun duk sun kwanta, don haka shi ma ya wuce part ɗin shi kai tsaye. Washe gari da sassafe tashi shirya cikin baƙaƙen suit, kayan sun yi masifar yi masa kyau sosai, sun zauna ɗan ƙas a jikinsa kamar dama an yi kayan dan ƙirar da Allah ya mashi ne. Ƙamshi kuwa ba a magana, don duk inda ya gifta sai ya bar ƙamshinsa a wajen. Falo ya fito, ganin babu kowa yasa ya fice daga gidan. Yana fitowa ta a gida babu mai gadi, ya taho da ɗan gudun shi dan shi ke buɗe gate ɗin da gyare-gyaren daga shafin tsakar gida, su kuma security suke zagaye don securities ɗin gida. Har ƙasa baba ya mai gadi ya duka mashi, da sauri ya ɗago ce, "Na ce maka ka daina duka min, baba." Da sauri baba ya miƙe ce, "An tashi lafiya oga?" "Alhamdulillah, buɗe min mayafin baƙar motar nan." Da sauri baba mai gadi ya buɗe mishi wata bugaggiyar Mercedes Benz 300 SLR baƙa. Faɗar haɗuwar motar ma bata lokaci ne. Irin su ake kira da motoci masu numfashi, luxury kenan. Shigewa ya cikin motar ya yi warming kafin ya zuge glass ɗinta don ko ina baƙi ne har glass ɗin. Bundle ɗin kuɗi ya miƙa wa baba ya ce, "Bismillah baba." Nan take baba ya dinga surfa mashi albarka da neman kariya. Gate ya buɗe mishi ya fice daga gidan. Baba mai gadi ko ya soke kuɗinsa tare da yi mashi addu'ar don alkhairi dai babu wanda ya kai Amar da hajiyarsa. Bai tsaya ko ina ba sai a Toracom. Tun da ya shiga cikin babban gate ɗin ma'aikata ke zuba idanu. Kowa mamaki wanda ya shigo da motar suke don ba su taɓa ganin ta a kamfani ba. Ba ma kamfani kaɗai ba, ko a kan titi da ya hau ma kowa baza idanu yayi yana kallon irin motar inda ba a ganin shi sai a TV. Daidai wajen parking da Chief Executive Officer CEO ya yi parking, ko security da ke fito a wajen babu wanda ya tunkare shi don ba su yadda kowa ya yi parking a wajen ba. Sai Alhaji Kabiru. Kashe motar ya soma yin kira kafin ya buɗe gaban motar ya fidda kafafunsa a hankali, take kallo ya dawo kansa. Masu tafiya suka tsagaita, ma'aikata 'yan mata kuwa kamar idanunsu zai faɗo, waɗanda suka san shi nan take suka shiga hankalinsu. Wanda ba su san sa ba kuwa neman sani suke. Rufe motar yayi ya saka wasu arniyar glass ɗinsa masu shegen tsada da suka fito da kyau da Allah ya masa, har wani ƙyallin skin ɗinsa ke yi. Definition of hutu, duniya da jin daɗi da arziki. Da sauri assistant chief executive ya fito tare da wasu manyan kamfani su huɗu. Tare gaban shi suka ƙarasa, duk sun girmama shi. Amma sun girme shi, amma hakan bai hana su duka kansu ba. Suna ƙaurar kwasar gaisuwa. Ta baki ya ce, "Lead the way."
Jiki na ɓari suka jagorance shi. Aman da ke shigowa ya tsaya galala yana kallon ikon Allah, ta baki kawai ya ce, "Mutum sai isa da girman kai." A ranar kamfani dai sun ga tashi hankali don ya kori kusan mutane 20 da ba sa aiki da ya kamata, da waɗanda suka jawo ma kamfani asara, da waɗanda ke zaman cin banza ba sa aiki da ya kamata. Wajen factory kuwa, head ɗin wajen gaba ɗaya ya koda saboda yadda aka kawo mishi report ɗin sales a shekara. Ƙarshe dai nan take ya bada umarnin account manager ya kawo mishi file ɗin account da sales ɗin kamfani gaba ɗaya. Ran shi ya mugun ɓaci ganin ɓarnan da aka yi da slush fund ɗin da aka samu wanda an kasa ganin inda kuɗin ya tafi. Nan take saka a yi investigation mai tsanani. Hankali kowa ta gama tashi, wayanda ke aiki tsakani da Allah na jin daɗi zuwansa. Wayanda ba sa yi tsakani da Allah kuma na tsinke mishi, suna tsine masa, duk da babu wanda ya isa ya taka ƙasar da ya taka, sai dai a yi surutun daga nesa nesa. Nan take kowa ya gane waye ya shigo cikin kamfanin, mai gayya mai aiki mai gado General Muhammad Yunus Taura da ɗaya ɗaya tilo ga marigayi Alhaji Yunus Taura. Zan dakata nan, kar ku manta ku yi subscribe, ku like, mu page na gaba.